Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin sabon shugaban hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya, wato NAHCON. Naɗin nasa dai na buƙatar amincewar majalisar dattawa kamar yadda dokar hukumar NAHCON ta 2006 ta tanada. A cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Mr. Bayo Onanuga ya fitar, shugaba Tinubu ya aika wasiƙa ga shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, yana neman majalisar ta tabbatar da naɗin cikin gaggawa. Ambasada Ismail Abba Yusuf zai mai gurbin Farfesa Abdullahi Usman, wanda ya yi murabus a wannan mako bayan shafe kusan watanni 14 a muƙamin. Sanarwar ta bayyana cewa Ambasada Ismail Abba Yusuf gogaggen jami'in diplomasiya ne wanda ya taɓa zama jakadan Najeriya a ƙasar Turkiya daga shekara ta 2021 zuwa 2024. Ana sa ran naɗin nasa zai taimaka wajen ci gaba da tafiyar da harkokin aikin hajji da kuma ayyukan hukumar NAHCON. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.